Ina yabo a gare ka ya sarki Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, masu bibiyar mu a wannan kafa mai albarka, idan ba ku manta ba, a ɗazu mun kawo muku rahoto wasu muggan kalamai da shugaban majalisar malamai ta Izala reshen Jos ya gabatar dangane da irin tarba da Peter Obi ya samu a hannun babban malami Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Ya bayyana wasu kalamai wadda yake ganin tamkar shi Yusuf Sambo Rigacikun ya maida akalar siyasarsa ne zuwa ga Peter Obi. Ya tuhume shi da cewa don me yasa ya ba shi riga ya tarbe shi da wasu kalamai dai wadda ba su yi daɗi ba. To a wannan bidiyo da za mu sanya muku, Malam Yusuf Sambo Rigacikun tare da Alkali Abubakar Zaria sun bayyana godiyarsu ga wannan bawan Allah Peter Obi bayan ziyara da ya kawo musu, ya samu ana yin karatu a cikin makarantar Islamiyya da yamma, kuma ya nuna sha'awarsa na zuwa ya ga wannan ɗalibai da suke karatu. Ya ga ɗalibai suna karatu, ya nuna jin daɗinsa da kuma farin cikinsa da ganin waɗannan yara da suke karatu. Nan take ya ɗauki cikin kuɗi na naira miliyan 2 ya bayar tallafi don a tallafa da kula da wannan makaranta da kuma sauran ɗawainiya da ya shafi wannan makaranta. Wannan bawan Allah, duk da shi ba musulmi ba ne, amma ɗan siyasa ne. Yadda ya ɗauko tawagarsa tun daga gidansa daga Abuja zuwa garin Kaduna don ya zo ya yi wa shi wannan bawan Allah malami ta'aziyyar ɗansa da ya rasu a kwanakin baya, kaga ai bai kamata ya nuna masa kyara ko ya kore shi ko kuma ya nuna masa cewa ba zai tarbe shi ba. Amma cikin ikon Allah ya tarbe shi kuma har ya musu tagomashi ta alkhairi. Don haka ne suka zauna, Alkali Abubakar Zaria da shi babban malami Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, suka gabatar da godiyansu wa Allah Maɗaukakin Sarki tare da bayanai na dalilan da ya sa ya karɓi shi wannan bawan Allah. Sannan kuma ya nuna godiya ga shi wannan bawan Allah da ya taimaka musu da waɗannan kuɗaɗe. Allah muke roƙo ya ƙara fahimtar da malamanmu hikimar da'awa da yadda za a zauna da kowa lafiya. Mi sauraro lafiya.
وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa Al'ummar musulmi masu jin mu da masu ganin mu, yanzu an ga zuwan ɗaya daga cikin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya wannan gida namu mai albarka, gidan babanmu, malaminmu, shugabanmu, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na ɗaya, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Rigacikun. Kuma bayan ya zo ya kai ziyara cikin wannan makaranta, har yi mana tagomashi wanda akan shi ne muke godiya ga cek nan wanda ya bayar na kuɗi masu tarin albarka na naira miliyan 2, wanda ya ce a ƙara gyara wannan makaranta. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi, muna godiya. Kuma kowa ya sani cewa mu almajirai da su iyayenmu malamai, kowa namu ne. Kirista namu ne, musulmi namu ne, Hausawa namu ne, wa'inda ba Hausawa ba ma namu ne, 'yan arewa namu ne, 'yan kudu namu ne. Ba wanda zai zo gidan almajirci mu wulaƙanta shi. Saboda haka muna godiya da wannan ziyara da shi His Excellency, wato Peter Obi, ya kawo tare da gudunmuwar wannan kuɗi naira miliyan 2. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya sa ya anshi musulunci. Kamar yadda muke addu'a, za mu ci gaba, duk wanda zai zame mana alkhairi a jagorancin ƙasar nan, Allah ya bashi. Wanda duk zai zame mana damuwa, tun kafin zaɓen Allah ya anshi rayuwarsa. Wanda bai ce amma ba, shi ma Allah ya haɗa da shi. Akramakumullahu, wannan shine cek ɗin da aka danka mini.
Alhamdulillah.
Ina miƙa ba da sunan Allah mai rahama mai jin.
Masha Allah. Wa ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji Alkali Malam Abubakar Salihu ya yi bayani, mai girma His Excellency Peter Obi, ɗaya daga cikin masu neman takarar shugaban ƙasa a Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar Labour, ya zo ya yi mun ta'aziyyar rasuwar Muhammad Awal ɗana a lokacin da ya rasu. Sai Allah ya ba shi iko a lokacin ya yi sha'awa ya shiga Islamiyya, don lokacin ya zo da yamma yara na karatu. Ya ji daɗin yadda ya ga yara, ya nuna farin cikinsa, ya ce ba abin da ya fi so a rayuwa kamar ya ga inda aka gina makaranta ana koyar da yara. Ya ce domin koyar da yaran nan shi ke kawo ma makaranta ci gaba. Ya nuna jin daɗi. Na rufe wayoyi don in ina karatu ko ina rubutu nukan rufe, Saboda wani lokaci yara da jikoki za su iya shigowa su hana mutum karatu ko rubutu. To sai na ji ana ta buga ƙofa, ana ta buga ƙofa, can sai na ji jiniya. Ashe shi mai girma His Excellency dan Peter Obi, ɗan takarar shugaban ƙasa, shi ne ya zo ya dawo don wannan alkawari da ya yi. Na cek na tsabar kuɗi miliyan 2. Wallahi ni dai Alkali Malam Bakar, ina tabbatar maka tsakanina da Allah, wannan miliyan 2 ji nake kamar miliyan 200 ne. Domin babban mutum irin wannan wanda zai yi tattaki daga wata jiha, ko da cewa muka yi a'a, ai a matsayin shi na babba a Najeriya yana da gida Abuja, to ya ɗauko convoy ɗin shi, mota, ya taho nan a zubo masu, ai ba ƙaramin abin alfahari ba ne kuma ba ƙaramin girmamawa ba ne. Saboda haka gaskiya muna mai jinjina ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda Alkali Mara Abubakar Salihu ɗazu ya jawabi, mutane wani lokaci ba sa gane hikimomin malamai masu wa'azi. Inda Allah ya ga dama duk yana iya mai da mutanen Najeriya musulmi, ikonsa ne. Inda Allah ya ga dama yana iya mai da duk mutanen Najeriya akasin haka, ikonsa ne. Kamar yadda Allah ya ce, walau sha Allahu la ja'ala nasa ummatan wahida, sai ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbik walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kaga wannan hikima ce ta Allah mai girma da ɗaukaka. Su Sardauna sun yi siyasa. A lokacin da Sardauna yana raye, gashi ga irin su Salama da al'umma tare, arewa, arewa, arewa. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana ɗaya daga cikin wanda yake ba su hikimomin maganganu yadda ba za mu tarwatsa arewanmu ba. Kuma ana bakar ne a tawa fahimta, duk yadda mutum yake ganin ya karanci karatu a yau, ko yake ganin yana da kishin musulunci a yau, to a tawa fahimtar mu dai a babin mu ɓangaren ahalin sunna, to ba zai yiwu a ce an tsallake Malam Abubakar. Haka ne?
Haka gaskiya ne.
To Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, galiban kullum suna tare da su Sardauna, shi yake nuna musu ga hanyar da ya kamata a bi a riƙe kowa, domin ai su ma 'yan kuɗin suna da rabe-raben da muke da su, suna da musulmi, suna da kirista, suna da ƙabilu daban-daban, amma haka suke rungumar juna suna siyasar su tare don a gudu tare a tsira tare. Wannan ziyara da ya kawo, Allah shi ya san hikimar da take ciki, kuma kamar yadda malam ya addu'a, muna fata Allah ya mai sakaya da alkhairi bisa wannan abu da ya zo ya yi. Kuma alhamdulillahi, Malam Bakar, bari in faɗi wani abu a midiya wanda ya yi munasaba da wannan magana da muke yi. Ka san ni bana nan, na tafi Birnin Kebbi, mun tafi Zuru, mun je Mai Yama, mun yi ta'aziyya, mun je Baguda ɗaurin aure, mun yi abubuwa, ko kuma kuka yi taro a waccan islamiyya da ke waccan tsallake. Da na dawo sai shi a ɗa'u a matsayin shi na jagoran makaranta sai zo yana mun report na yadda abubuwa suka yi kyau. Duk da ya gama sai na ce, yanzu me yi a ƙasa kuke da shi wanda aka samu? Ya ce to cikin waɗanda suka yi alkawura akwai Dr. Mahadi Shehu, ya yi alkawarin miliyan 1, kuma ga miliyan 1 shi ya turo cash. Sai na ce to bayan wannan miliyan 1 sai me? Ya ce to kuma akwai 170,000. Na ce in an haɗa nawa kenan? Ya ce a ƙasa muna da 1,170,000. Sai na ce to wace shawara kuka yi a kan kuɗin? Ya faɗi shawarwari irin nasu na matasa.
Allah shiga wata, Allah shiga wata.
Sai da di ya gama sai da ce to saurara ka ji. Na ce ku ba ku san matsalar lancin ba. Na ce Sai ya tashi ya je yana ba da labari, ai miliyan kaza aka samu, da an samu tangarɗa a je a ce an cinye kuɗi. Na ce to kaga akwai ginin islamiyya da na fara ba mu ci gaba ba a gurin. Kira Alhaji, kuke saida, Adamu, nawa kuke saida bulo inci 6? Ya ce kowane ɗaya 200, guda 1000 nawa ne? Biyar a gabana. Na ce kira Isa na Amadu, nawa ne yadi tifar yashi yadi 7? Aka ce 55,000. Na ce mai tura mai 110,000.
Tifa biyu.
Tifa biyu. An kashe nawa kenan?
610,000.
610,000. Na ce a so siminti buhu 10, 100,000. Yan canjin kaɗan ne. An kashe dubu nawa?
710.
710,000. Na ce malaman makaranta nawa kuke da shi? Ya ce guda takwas. Na ce to hadda kai? Ya ce a'a. Na ce to haɗa hadda kai.
Tara.
Tara. Na ce haɗa da Sadiq, nawa kenan? 10. Na ce kowane malami ba shi dubu goma goma.
810,000.
810,000. Sai na ce to, ya ce akwai suwa ne, akwai suwa ne da suna taimakawa amma yanzu ba sa zuwa. Na ce su ma ba su goma goma. Aka ba su. A taƙaice dai muka yi lissafi, aka kashe kuɗi wajen 900,000 da wani abu. Na ce to sauran canjin a je su a jihunka, in an zo za a ci gaba da aiki to ku riƙa biyan kuɗin masu aiki.
Allahu akbar.
To yanzu ina jin cikin kwana 2 ko 3 da suka gabata kuɗin da yake hannunsa ya ƙare.
Ƙare, yanzu kai ke.
Yanzu ni nike ci gaba da yin aikin. Ana na yanzu in da ku zaga ana yin filoli a sama yadda za a ɗaura ginin kada iska ta faɗa da shi saboda damuna.
Masha Allah.
Kuma za a ƙarasa a kai linta a ɗora bulo. To sannan a zo maganar rufi, rafta, sannan a zo maganar kwano, sannan a zo maganar silin, sannan a zo maganar wundoji da Sannan maganar tile, sannan maganar wayarin na wuta, sannan maganar wayarin na ruwa.
Silin. Ƙofa. Ƙofa, tiles. Na ruwa.
Ko ba gane ba?
Kujeru.
Sai maganar kujeru. To hikimar kawo wannan, mutane kullum in kana jagorantar aikin addini ka riƙa yin abin da ake kira open door policy.
Allah sa.
Ka yi abu a fili, a buɗe, kowa ya gani. Wasu alhamdulillah wallahi ba alfahari muke yi ba, wasu gani suke yi wa'innan 'yan kuɗaɗen da ake tarawa da su muke rayuwa. Ni kuma ana bakar kaga abin da na ɗauka a rayuwata, wallahi billahi da in bari a kawo kuɗin masallaci
Ko makaranta.
ko makaranta ana cefanen gidana da shi, wallahi billahi gara in kwana da yau.
Wa ana ala zalika min ash-shahidin.
Wallahi domin cinye irin wa'innan kuɗaɗen lalata mutum yake.
Gaskiya ne.
Ba ranar da mutum zai buɗe baƙuwar ƙofar talauci, ai ƙofar bara, sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci.
Bara. Sai Allah ya Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wasu mutane guda uku da ba a kira suna. Hadisin da akan sai yake.
Assalamu alaikum wa
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.